Alhamdulillah, masu kallo da sauraron wannan tasha mai albarka ta Wisal Hausa, muna muku barka da dawowa hutun rabin lokaci. In ba ku manta ba, kafin zuwa wannan hutu malam ya kasance yana tattauna muna akan abin da ya shahi matakan da za ka bi ka hardace wannan Alkur'ani mai girma. Mun san cewa har da Alkur'ani mai girma tana daga cikin buwaya ta Alkur'ani mai girma. Malam ya ɗauko mana matakai, kusan ya faɗa mana kusan matakai guda huɗu. Muna cikin haɗi mataki na biyar sai muka je hutun rabin lokaci. Don haka zan sake mai da ku ga malam domin ci gaba da ba mu shawarori da kuma hanyoyin da ya kamata mu bi wurin ɗaukar wannan Alkur'ani mai girma a cikin sauƙi.
Na'am. Ina ga muna bayani akan Larabci.
Na'am.
Cewa yana daga cikin abin da ke taimakawa yara haƙiƙa ga haddan Alƙur'ani sanin Larabci.
Na'am.
To yana da kyau duk makarantu da ake koyar da Alƙur'ani su koya ma yara Larabci.
Na'am.
Zai sauƙaƙa musu haddan Alƙur'ani da ba kaɗan ba. Musamman muka lura da sanin yaro yana tasowa, kaga ya san Larabci.
Na'am.
Ya zo ya ɗan ɗaga ya kai ga sanin fa'ili da marfu'i.
Na'am.
Kaga zai san maf'ulun bihi da fa'ili, maf'ulun bihi mansub, fa'ilun marfu, harful jarri majrur, zai san huruful jar wanda ya san da sun biyo lalle duk abin da suka biyo baya zai zo da kasara.
Na'am. Ya san ga abin da a wasalin shi.
Yawwa, sannan kuma idan ya zama mamnu'u min as-sarf, an gane, wala asghara min zalika wala akbara misali, bi ahsana da sauransu, duk ire-iren waɗannan zai ga cewa to a'a, to ai gashi ya wannan harful jarri, to ya aka kuma bai zo bi ahsani ba?
Bai canza ba. Ƙwarai kuwa.
Yawwa, to kaga ire-iren waɗannan za su daɗa jan intibahinsa kuma su daɗa ƙara shi gaba wurin sanin Larabci. Sannan kuma idan ya ƙara ɗagawa zai zo ya san tasriful kalimat, wanda da ya san tasriful kalimat to kaga abubuwa da dama za su sauƙaƙa gare shi. Domin sanin tasrif shi zai bambance masa bambancin yakhruju da yukhriju. Kaga zai ga wani wurin a ce yukhriju, wani wurin a ce yakhruju, kaga zai rasa gane menene bambancin su. Wani guri a ce yanzilu, wani wuri a ce yunzilu, kaga zai rasa mene wanne, yaushe ake cewa yanzilu, yaushe ake cewa yunzilu. To ire-iren waɗannan za su sanin tasrifi zai taimaka masa matuƙa gaya. To don haka idan ana ɗaukan manhaj da syllabus na Larabci a makarantun Ƙur'ani, ba ƙarami wannan taimakawa zai ba. Musamman muka lura da yadda da kakanninmu suka yi hadda, za ka ga duk wani harafi yadda suka yi hadda, sun yi hadda ce ta bin ƙididdigi. Hadda ta bin ƙididdigi, ma'ana wurin rafa'a, saboda su kau da matsalar rafa'a, tunda ba Larabci ba ne ya shahara, ilimin Larabci. Sai a ƙirga lafazin sunan Allah misali, a ce sunan Allah wanda ya zo da rafa'a guda kaza ne, da wuri kaza, da wuri kaza, da wuri kaza, da wuri kaza, shi ya zo da rafa'a. Sannan kuma sunan Allah wanda ya zo da nasaba guda kaza ne, shine da wuri kaza, da wuri kaza, da wuri kaza.
Kaga duk inda ka zo ka san cewa wurin kaza.
Wurin kaza. To amma kaga wannan doguwar hanya ce, sai ka ƙididdige gaba ɗaya marfu'in lafzul jalala na Alƙur'ani, kaga ba ƙaramin aiki ba ne.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Sannan saboda basira da hikima, kaga ba Larabci aka karanta ba, amma sai ga suna gano ire-iren dawabit. Sai ga malami na karantar da ɗalibansa cewa ai duk inda kuka ga lakinna, to sunan da zai biyo bayan ta bai nasaba ne. Kaga ba ƙare kar, amma saboda yawan ƙwarewa da gogewa da karatun ya gano duk inda lakinna take da ko la'alla, ya ce da kaga la'alla, to abin da zai biyo baya ne kaga la'alla la la'alla kaza, sai kaga yana zuwa da lakinna la, lakinna kaza, duk ire-iren wannan. Duk me kawo wannan? Saboda wannan ya ce kaga kana Allahu ghafurar rahima da sauran duk ire-iren waɗannan suna iya gano su saboda yawan gogayya. To kaga da a ce ana karantar da Larabcin nan, to kaga gaskiya ba karaman gudunmawa zai bayar ba. To da haka wannan Larabci yana ba da gudunmawa ba kaɗan ba game da koya ma ɗalibai haddan Alƙur'ani da kuma sanin makama da sanin Alƙur'anin da kuma fahimtar sama da za mu zo mu taɓo nan gaba. Amma dai musamman shi kansa haddar, ita kanta gundarin haddar, sanin Larabci yana taimakawa yaro ya riƙe Alƙur'ani, ya san shi, kuma da ya zo ya iya sanin bambance yadda zai bambance abubuwa da dama, musamman ayoyi da ke kama da juna. Kaga suna da wannan. Haka nan daga cikin abin da ke taimakawa ɗalibi gurin hadda shine sanin kamanni mutashabihat. Wasu ayoyi za ga sun yi kamanni, wasu abubuwa za su dinga ruɗa yaro. Yaro ɗalibi na cikin karatu a wannan sura, ko da zai ankara sai ya isko shi a wata sura daban. Ya riga ya yi tsalle ya tafi wata sura, bai sanya aka yi ba.
Saboda ayoyin sun yi kama.
Saboda su yi kama, ya samu wata gaba, wata junction da ya zo kawai.
Kawai sai ya tsallaka ya can. To kaga sanin irin waɗannan yana taimaka ma ɗalibai, wanda irin wannan galibi malamai ke isar ma ɗalibai. Ɗalibi kuma yana da kyau ana gaya wa ɗalibi irin wannan lokacin da ya fi buƙatar riƙe su. Haka kawai in ka tana ɗalibai kana koya musu mutashabihat, wuri kaza iri kaza ne, wuri kaza iri kaza ne, to galibi ba su cika riƙewa ba. Amma in ka bari lokacin da yaro yana cikin karatu ya canja tasha, yawwa, to sai ka ce kaga ka canza tasha, ya aka yi haka? Kaga sai ka ce to ya dawo ya gano ina daga ina ya canza tasha. To gurin dawo wannan tiriyan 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 yana iya ganowa. In kuma bai iya ganowa ba, sai ka ce kaga abin da ya sa ka canza tasha, daga daidai nan ka tashi. Sai ce to ka san abin da ya jawo haka? Ce a ce to kaga wannan iri kaza ne, akwai irin shi a nan, akwai irin shi a can. To idan ka taho in baka lura ba, sai ka ga kanka an kara, sai ka tsince ka a can. To amma da ka zo ka san cewa suna da kamanni, to kafin ka zo aka sa a kwakwalwarka cewa na kusan zuwa junction, zuwa junction. To junction da baka yi la'akari ba, za ka hanyar da ba ta kake kaiwa. To da ka zo sai ka sani da wannan sura ga yadda za ka rabe shi, da wannan sura ga yadda za ka rabe. Idan kana wannan sura ne da ka faɗi kaza, to ka san cewa sai kaza, kuma daga shi sai kaza. To in ka koya wa yaro haka zai fi rikewa. Mun sa mutashabi galibi suna tafiya tare da karantar da yaro lokacin da yake kawo karatun nan, to a lokacin da ake jefa mishi mutashabi. Yawa, to kaga wannan duka suna daga cikin hanyoyi, gaskiya hanyoyi na karantar da Alkur'ani hakika ba su da iyaka gaskiya. Sannan kuma daga cikin muhimmin abu da ke taimakawa ɗalibai haddan Alkur'ani shine aiki da shi. Idan ɗalibai suna kana karantar da su Alkur'ani, wani sa'in kaga yaro yayi abin da Alkur'ani ya hana, sai ka nuna masa cewa ai gashi kana karanta Alkur'ani kuma Allah ya hana abu kaza, to bai kamata kana yin abu kaza ba saboda Allah ya ce kaza. To wannan yana taimaka ma yaro. In muka lura da yanayin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Abdurrahman Sulami ya rawaito hadisi ya ce sahabbai da suka karantar da mu Alkur'ani, yadda Allah ta tabbata a gare su, sun kasance ba sa wuce ɗaukan aya 5 da wurin manzo sallallahu alaihi wasallam, ba sa wuce aya 5. Yace hatta ta ta'allamu ma fiha min al-ilmi wal amal, faqalu ta'allamna al-qur'ana wal ilma wal amala jami'an. Ba sa wuce aya 5 har sai sun san karatun wannan aya yake karanta ta, sun san ma'anarta, me take koyar, me ma'anarta, sannan me take koyarwa, sannan sun yi aiki da abin da ayar ke koyarwa. Kaga yanda sahabbai suka ɗauki Alqur'ani, to sai karatun sai albarka. To haka nan yaro yana ɗaukan Alqur'ani, yana aiki da Alqur'anin nan, ana tarbiyyantar da shi da tarbiyyar Alqur'ani, ana dasa masa halaye na Alqur'ani, to ko da za a ankara sai a ga Alqur'anin nan ya ratsa jikinsa, sai karatun ne yake masa albarka, sai Allah ta'ala ya bunƙasa masa hadda. Amma lokacin da yaro yake hadda, aka ɗauka cewa makasudi kawai shine ya hadda, da ya zama mahaddaci, ya zama gwarzo, ba a maganar sallah, ba a maganar kyawawan halaye, ba a maganar kyakkyawan mu'amala, ba a maganar fita batun abin da Allah ya haramta, kawai shi dai mahaddaci kawai. Kaga wannan bai da wani ma'ana. Iyaka in an zo hadda to shine fice. Duk lokacin da wani ya kuskure nan take wuf zai gyara masa. Sannan shine wanda in ya kama karatu bai kuskure, bai tangardawa. Kaga wannan ba shi ba ne ake buƙata. Abin da ake buƙata a masanin Alkur'ani yana da halance da halaye na Alkur'ani, da nutsuwa da biyayya da kuma kyakkyawan mu'amala da mutane, hakanan da kuma bin dokokin Allah, abin da Allah ya hana ya hannu da gare shi, abin da Allah ta'ala ya umarni ya ɗauka, to wannan shi ake buƙata. To kaga waɗannan duk suna daga ciki. Hakika kamar yadda na maka bayani, hanyoyin hada Alkur'ani suna da yawa. Yawwa, suna da yawa. To amma waɗannan dai a taƙaice kuma kalilan kenan daga ciki, watakila la Allah tafiya kuma wasu abubuwan suka daɗa faɗowa, to insha Allah sai mu ƙara ci gaba da su, wallahu a'lam.
So doctor, da yake na san wani wanda ya ji kana wannan magana zai je gaba ɗaya magana yara ake yi. Kila yanzu ni girman iri na ko wanda ya fi ni yana son ya fara harda, sai ji ana cewa yara yara, sai tsammanin shin yara kawai suke harda cewa ko kuma to babban mutum wanda ke da iyali, ga ɗawainiyar kasuwa, ga kaza ga kaza, shi kuma ta wace hanya kamata ya bi idan yana son yi wannan harda?
Jayyid, jayyid. Wannan tambayar tana da kyau. Hakika haddan Alqur'ani, kamar yadda muka ji Allah ya ce walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min mudakkir. Shin akwai mai neman ambatan Alqur'ani, ma'ana mai neman ambatan Allah cikin karatun Alqur'ani? Kenan wannan abu da Allah ya faɗa bai takaita ga yara. Duk wanda ke ƙoƙarin karatun Alqur'ani, to Allah zai sauƙaƙa masa. Babba ne, yaro ne, matsakaici ne, dattijo ne, Tsoho ne, kowa duk wanda ya nemi karatun Alƙur'ani to Allah zai sauƙaƙa. Kuma idan muka lura za mu ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa sun haddace Qur'ani da girman su. Da girman su suka zo suka musulunta, kuma da girman suka zo suka koyi Alƙur'ani, kuma haka nan suka haddace shi. Kamar yadda Abu Abdurrahman Sulami ya faɗa, ce waɗanda ke karantar da mu Alƙur'ani sun ce sun kasance ba sa wuce ɗaukan aya 5 da gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka kaga shi babba yana da bambanci da yaro. Galibi yaro wani ma ba wai sha'awarsa bace, sha'awar iyaye ne ke ingiza shi.
Iyayensa ce. Ƙwarai kuwa.
Yawwa, to Allah ya muwafaka sai ga shi ko babba ya riga ya san muhimmancin abin, ya riga ya yi takaicin har ya kai wannan lokaci bai haddace ba. To kaga wannan takaicin yana daɗa ƙara mushi ƙaimi. To don haka wannan na iya sa shi ya mai da hankali ya yi karatu. To don haka babba na karatu, yaro na karatu. Kuma irin wannan matakai da muka ambata ba su taƙaita ga yaro ba. Su shi ma babba zai bi wannan matakai. Shi babba ma ya riga ya san amfanin su. Don babba yana reasoning da kai, zaka ce mishi kaza saboda kaza, zai ɗauka kuma zai yi wannan abin saboda abin da ka faɗa. Shi ko yaro sai dai ka ce mishi yi kaza, je ka karanta so kaza, bai san me yasa kace yi so kaza ba. Wani ma zai ɗauka uquba ka masa, ya karanta abu ka ce sai yayi ta yi so kaza. Abu da yara wanda sai da koya masa karatu, in na ce yaro ya nana ta so kaza, wani har kuka yake, yana ga na takura masa yau na ce sai yayi so kaza, sai ya ce bai yi ba ƙara, bai isa ba ƙara. To irin wannan shi babba kaga duk waɗannan matsaloli babu su.
Ƙwarai kuwa.
Sannan kuma za ka babba yana sa hankali da kyau. Yaro wani sa'in ana cikin karatun sai ga hankalin shi a wani wuri, sai ga ya ɗauku ya wani wuri. Shi ko babba kaga galibi ya san ciwon kansa, da ya saka abu to ya sa hankalinsa a kai, kuma zai mai da hankali a kai.
Ƙwarai kuwa.
Sannan kuma babba yana iya tashi ko da yaushe, ko da cikin dare, ya mai in ya sa abu a zuciyarsa, yana iya tashi ko cikin dare, yana iya tsaida da abubuwa, yana iya dakatar da abubuwa da dama domin ya tabbatar da wannan abin da yake.
In dai shi yasa kai ya san cewa to wannan abu dole ya bashi, sai ya bashi lokaci.
In dai shi ya sa kansa. Yawwa, Zai bashi lokaci, kuma da yana iya control din wannan lokaci. Shi ko yaro kaga galibi bai iya control ɗin kansa. To da haka babba yana da shi ma tasa advantage, wanda wasu advantage din ma yaro bai da su. Kamar yadda yaro yake da advantage da dama wanda shi babba bai da su. Shi babba dai kaga yana duk yanda yake keɓanta kansa da duk yanda ya zamanto yana da san abin, ba za ka samu ta wani gefen kuma yana da wasu larurori da wasu nauyi, ana buƙatar ya kawo cefane, ana buƙatar ya yi kaza, yana da iyali, yana da mata, yana da 'ya'ya, duk nauyin su na kai shi, dole shi zai san yanda za a yi. To kaga waɗannan suna daga cikin abubuwan da suke ɗan jawo wa babba ɗan harƙala da ɗan matsaloli ƙalilan. To amma duka insha Allah in dai akwai wannan niyya kuma aka roƙi Allah, Allah ya muwafaka. Wannan yana daga cikin muhimmin abu da ban ambata ba ɗazu, shine roƙon Allah, cewa Allah ta'ala shi ke yassara duk waɗannan abu. Duk wanda ke son hadda Alƙur'ani ya roƙi Allah, musamman a lokutan da ake ansan addu'a. Ya Allah, ina roƙonka ka sanya ni daga cikin waɗanda za ka ɗaukaka da wannan littafi, ka sanar da ni wannan littafi naka, ka bani wannan littafi naka. To sai ga Allah ya anshi addu'a nan, sai ga ya baka Alƙur'ani. Dama Allah ke bayarwa. To da haka babba yana da wannan dama, sannan ya keɓanta kansa, ya zauna ya koyi karatun nan, ya sa hankali, ya mai da hankali, kuma gefen larabci da duk wani abu da ake buƙata da ka gaya masa, to kaga yana iya ɗaukan abin da muhimmanci. Illa iyaka la'alla babba wataƙila saboda ɗawainiyoyi da cefane, to la'alla kaga lokacin nanatawansa ya fi na yaro. Dole yana buƙatar lokaci da zai zauna ya nanata, ya nanata fiye da yaro. Shi ko yaro kuma yana da buƙatar wasu abubuwa daban. Shi ko yaro yanzu yake tasowa, kana iya sa masa Qur'anin nan ya yi ya gama, sannan sai ya shiga wasu.
Ƙwarai kuwa.
Kamar yadda muke jin tarihin, ka ji tarihin magabata, sai ga farkon abin da suke farawa da shi haddan Alƙur'ani. Za su sa Alƙur'anin nan gaba su yi ta haddacewa kafin ka fara neman sanin hadisi, kafin ka fara neman sanin fiqh, kafin ka haddace Alƙur'ani.
Haddace Qur'ani.
Kaga yaro shi a wannan lokacin bai da wani abu da yake buƙatar sani na ibada kafin ya kai ga wannan lokaci. Amma shi ko babba a lokacin da yake haddana yana buƙatar ya san menene hukuncin kaza, domin kazan yanzu halin da ake ciki yana buƙatar sanin hukunci. Shi ko yaro sai ga bai da wannan buƙatar sanin wannan abu. To wannan yasa kaga babba dole bai mai da hankalinsa gefe guda. Yana nan yana buƙatar sanin kaza, ya zai gyara ibadarsa, ya zai gyara wanka, ya zai gyara ɗahara, ya zai gyara sallah, ya zai fitar da zakka in Allah ya masa arziki, ya zai mu'amala da iyalinsa, ya zai in ayi samu sananin tafiya haji, ya zai yi aikin haji, kasuwanci, wani irin kasuwanci ya halatta yi, me ya kamata ya siya, me ya kamata cikin sana'arsa, wani abu ne abin da Allah bai so.
Ya zai mu'amala da iyalinsa. Ƙwarai ku.
Kaga dai yana buƙatar ya san wannan hukunce hukunce, kuma dole su yi a cikin lokacin sa yayi safiya ya sani. Shi ko yaro duk bai da wannan matsaloli. To kaga sauƙi Ga Ya fi yalwar lokaci, kuma ya fi zamantowa bai da wani abu da yake buƙatar sani sai abin da aka sashi.
yaro yalwar lokaci.
To nan take sai kaga ya haddace Alƙur'ani kafin ya zo ya shiga sani, kafin ya kai ga cewa yana buƙatar ya san hukunci kaza, ya haddace Alƙur'ani, ya kai ga sanin wannan littattafai tun kafin hukuncin ya zo kansa, ya san hukunci kaza da kaza. To kaga bambancin babba da yaro. To amma duk da haka babba yana da daman ya haddace Alƙur'ani da yawa, kamar yadda na baka labarin gabata sun haddace Alƙur'ani da shekarunsu. To wasu na ɗauka cewa shekaru illa ne ga haddan Alƙur'ani, wanda kuskure ne. Komai shekarunka kana haddace Alƙur'ani. Ko a wannan zamani akwai, ina jin ɗaya daga cikin ko menene, Shekul Qurra na yankin Sham. Lalle malaman mu sun yan Sham ne, malaman da suka koya min Qur'ani yan Suriya ne. To sun ba mu labari cewa Shekul Qurra a ƙasar su da girman sa ya fara koyan Qur'ani, da girman sa yana ɗauka tun daga aya ɗaya.
Lalle malam, kwanakin baya na ga an turo cikin harkar WhatsApp nan da social media wani dattijon mutum a Zaria ya fara har da Qur'ani kuma ya hardace.
A nan ƙasar ma.
Amma Najeriya.
Ka gani? To kaga irin waɗannan, kaga ya zama mana babbar hujja cewa mutum babba na iya haddace Alƙur'ani. Iyaka abin yana buƙatar addu'a, yana buƙatar sa kai, ka sa kai kuma ka sa lalle za ka yi. To kaga wannan dattijo ka ji girman sa, amma sai da ya kai ya zama shine Shekul Qurra na yankin Sham gaba ɗaya. Kaga dama ce. To da haka gaskiya babba na da rawar da zai taka, kuma babba yana iya riƙe abubuwa da dama, musamman na mutashabihat da zaka gaya masa ga kaza ga kaza, to zai fi sa hankali ya kula da su. To da haka kenan kaga hadda ga babba abu ne wanda yake akaliyan yana yiwuwa, waƙi'iyan kuma ya auku, tun daga shi ka kama da misali. To da kaga dan haka yana ba wa manya shawara cewa ko ya ka kai da girma, to Qur'ani baka wuce hashi ba, ba a cewa ka wuce hadda Alqur'ani, ba a wuce shi insha Allah, matakar dai akwai rayuwa to ba a wuce shi ba. In kuma Allah ya sa rayuwa ta ƙare da wannan niyya, to kaga Allah yana ba mutum ladan niyya. Annabi ya ce innamal a'malu binniyat. To da haka kenan ko da mutum bai yi ba, kuma ko da yana ganin hangen rayuwar ba ta da yawa, ka ɗauka ka fara. Idan Allah ya kawo ƙarshen rayuwa kana cikin yi, to baka san karamcin da Allah zai baka ba. Allah karimin sosai. To kaga sai Allah ya sadar da kai, baka yi haddar ba, amma ya sadar da kai cikin wanda suka haddasa.
Daga hadisi manzo Allah ya ce Allah na sadar da wanda ya addu'a ga shahada.
To ka gani ko?
Ko da ya mutu akan shimfiɗarsa.
Ko da ya mutu akan shimfiɗarsa. To kaga wannan shi ma muna fata haka insha Allah.
To malam, da yake da yawa daga cikin mutane irin mu, in aka ce a yi har da ko a yi kaza, suna so su ji wani romo ko wata falala da za a samu idan aka ce duk wata ibada da aka ce a yi, shi zai tsaya jira cin wai akwai wata fa'ida ko wata falala.
Fa'ida a ciki,
To a hadisance ko a qur'anance akwai wata falala da ta zo cewa wanda ya harce Alƙur'ani ga irin falalar da zai samu?
Eh, akwai falala mai yawa. Daga ciki Allah ya ce thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, ce sannan muka gadar da littafin waɗanda muka zaɓa a cikin bayinmu.
Allahu akbar.
Waɗanda muka zaɓa. Kaga duk wanda Allah ya bashi Alƙur'ani yana daga cikin waɗanda Allah ya zaɓa.
Wannan babbar falala ce.
Kaga babbar falala ce. Sannan kuma a cikin kowane irin category Allah ya ce fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah. Kaga fa minhum minkum zalimun li nafsi, daga cikin sa akwai mai zaluntar kansa, wani ga Alƙur'anin amma yana zaluntar kansa. Wa minhum muqtasidun, akwai matsakaici. Wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah, daga cikin su kuma akwai sabiqun bil khairati, wanda yake mai rigegeniya da alkhairi da izinin Allah. Malamai sun yi saɓani cewa me ake nufi da zalimun li nafsihi da muqtasidun da sabiqun bil khairati. Sai suka ce abin da ake nufi da zalimun li nafsihi, wanda yake keta iyakokin Allah, Allah ya hana masa kaza yana aikata, to ya zama zalimun li nafsi. Muqtasidun shi ko wanda yake matsakaici, ba yabo ba fallasa. Umarnin da Allah ya bayar yayi, abin da Allah ya hane shi ya hanu, amma fa bai yin ƙari, ba nafila, ba qiyamul laili, ba azumin maka, ba kyautatawa, ihsani da sadaka, a'a, iyaka dai farilla gata, haram ya janye, to ya zama muqtasid. Sabiqun bil khairati, wanda ke rigegeniya da alkhairi, ya zama na gashi yana bayan ya ajiye farilla ya kuma janye daga haramun, sannan gurin alkhairi qiyamul laili ne bai wasa da shi, azumin muka na nafilfila nafili bai wasa da su, sadakoki na nafilfili bai wasa da su, abubuwa da dama na neman lada na alkhairi, sabiqun yana gaggawa. To kaga wannan da Allah ya ce fa minhum, da yawa daga cikin malamai suka ce ana nufin daga cikin waɗanda Allah ya zaɓa. Da haka Allah ya zaɓe su, Ya gadar da su littafi. Akwai zalimun li nafsihi, akwai muqtasidun, akwai sabiqun bil khair, amma dukkan su suna cikin da'irar waɗanda Allah ya zaɓa.
Zaɓaɓɓi. Allahu akbar.
An gane ko? Wasu malama suka ce a'a, ana nufin dai wannan wani ɓangare ne daban. Shi zalimun li nafsi bai daga cikin zaɓaɓɓu. To amma magana mafi inganci ta malamai cewa duka Hadda shi yana ciki.
Shi yana ciki.
To da haka kenan kaga ya nuna maka baiwa da falala da mutum ke samu ta haddan samun wannan littafi gaskiya ba karama ba ce. Wanda duk wanda Allah ya masa gamo da katar da wannan, to Allah ya bashi baiwa mai yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin falalarsa yana cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Khairukum, mafi alkhairi a cikin ku gaba ɗaya, wanda ya san alqur'ani kuma ya sanar da shi. Kaga duk wanda ya san alqur'ani ya sanar da shi, to ya zama to daga cikin khairul bariya, mafi alkhairi cikin mutane.
Shine mafi alherin mutane.
A wani hadisi ya ce inna lillahi ahlina minan nas, Allah yana da mutanansa daga cikin mutane. Su waye ahlul lahi? Ya ce ahlul qur'ani su ne ahlul lahi wa khasatuhu, keɓantattun Allah waɗanda su ne na Allah a cikin mutane, su ne ahlul qur'ani. To kaga waye bai so ya zamanto cikin wannan da'ira?
Kwarai kuwa. Ko gwamnan garin kana so a ce kai
Ana ce yawwa kai ne mafi kusa, ku ne muqarrabina.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
A ballantana a ce muqarrabi daga ubangijin sammai da ƙasa mai kowa da komai, a ce kana daga cikin muqarrabinin sa ya keɓantattu waɗanda suke su ne nashi.
Ballantana Allah subhanahu wa ta'ala. Kwarai kuwa. Kwarai kuwa. Allahu
Kaga ba karamin alkhairi ba. Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a ce da ma'abocin alqur'ani ranar alkiyama, ka karanta ka ƙara daraja, kana karatu kana ƙara daraja, ƙarshen darajar ka shine inda karatun ka ya tike. To da kana karatu kana ƙara daraja. Wanda ya haddace izu 10, kaga ya kai izu 10 darajarsa ta tike. Wanda ya kai 20 sai ya kai 20, wanda ya kai 30 ya ɗara, wanda ya kai 40 ya ɗara.
Sai ya wuce,
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar alkiyama za a ma'abocin alqur'ani za a tufatar da iyayensa wata tufa ta haske, ta alfarma, ta girma da daraja, za a tufatar da iyayensa Saboda ya haddace alkur'ani.
saboda shi har da shi.
To idan iyayen an musu haka saboda ɗansu ya haddace alkur'ani, to ina ga shi dan a ce za a saka masa.
To ina ta ga Kwarai kuwa.
To da haka wannan ya gaskiya ba karamar falala ke ga haddan alkur'ani. Haka nan hatta ga nan duniya zaka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk gidan da ake karanta suratul baqara, shedanu na gudu daga To kaga haka ne ya ce ku ɗauki suratul baqara domin ɗaukanta albarka ne, watsi ta bakin ciki ne, sannan kuma mabarnata ba sa iyawa da mai ita.
Kwarai kuwa.
To da haka kenan kaga in kana ɗauke da suratul baqara, kaga mabarnata ba sa iyawa da kai.
Kwarai kuwa.
A gani wanda daga cikin sahabbai ya ce ya kasance a zamaninmu idan mutum ya haddace baqara da Ali Imran, to ya riga ya zama yana da wani kwarjini na musamman a Saboda ya riga ya zama mai daraja, ya zama mai ɗaukaka saboda me?
Ga mutane.
Ya haddace suratul baqara da Ali Imran. To da haka kaga wannan haddan alqur'ani ba karamar wannan ba ne. Kuma ka duba ga cewa littafi ne na Ubangiji wanda ya ƙunshi shari'a na talikai gaba ɗaya kake ɗauke da shi. Kaga kana ɗauke da shari'a wanda in kaga baka shiri ba, to kaga sai in kai ne kai watsi da shi. Kamar mutum ne yana ɗauke da fitila, gashi da fitila a hannunsa, an zo wurin wucewa kuma cikin duhu, kaga in kaga ya tafi ya je ya taka wani abu, sai dai shi ya so.
Sai kila ya ɓoye fitila a baya ya ce.
Yawwa, ko ya watsi da fitila ya ki kunna ta, wanda ake buƙatar kunna ya ki kunna har ya je ya kai kansa ga matsala.
Kwarai kuwa.
Amma in dai zai amfani da wannan haske da ke hannunsa na fitila, to kaga bai da matsala ga hanya dai bai da matsala.
Kwarai kuwa.
To haka nan duk wanda ke da alkur'ani, matuƙar zai haskaka wannan alkur'ani, yayi jagoranta da jagorancin alkur'ani, to kaga bai shiga cikin matsala bi iznillahi. To da haka kaga wannan kaɗan kenan. Falala alkur'ani ba a iya iyakanta falalarsa. Allah kaɗai ya san falala da daraja da ɗaukaka da yake bawa ma'abocin alkur'ani. Daga ciki akwai wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah sai aya ta dan makale masa. Da aya ta makale masa, da aka idar da sallah sai ya waigo ya ce, shin ba Ubayyi a cikin ku ne?
Allahu akbar.
Shin ba Ubayyi a cikin ku?
Wannan Kwarai kuwa.
Kaga wannan ba ƙaramar daraja ba ce. A ce manzo Allah sallallahu a cikin sahabbai, kuma sahabban nan masu daraja, akwai sayyidina Abubakar a ciki, akwai sayyidina Umar, akwai Uthman, akwai Ali. Amma Annabi sallallahu ya waigo ya ce, wai shin ba Ubayyu a cikin ku ne? Ya ce, ai gani ya Rasulullahi. Ya ce, to ya aka ji da kaji aya ta kakare min baka dan tada ni ba? Sai ya ce, ai Rasulullahi ba san ana tayarwa ba. Ce to nan gaba idan limamin ku ya kakare, to ku dan tada shi. To da haka kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a sallah ya ce shin ba wane ne?
Kwarai kuwa.
Kaga ba ƙaramar ɗaukaka bace da daraja.
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa. Shine aka taɓa cewa manzo sallallahu ya ce Allah ya ce karanta da shi alqur'ani.
Shine Ubayy ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, inna Allah ya amurni an aqra alayka surata lam yakun allazina kafaru.
Sai Ubay ya ce Allahu sammani bismi, ya ce lalle Allah ya ambace ka da sunanka Ubay dan Ka'ab, zuwa karanta maka lam yakun allazina kafaru. Sai Ubay ya fashe da kuka saboda murna da jin daɗin yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambace shi.
Kwarai kuwa.
To da haka kaga Qur'ani gaskiya falalarsa da darajarsa to ta wuce duk yanda kake zato. Duk yanda sai dai mu kirdado mu dan faɗa abin da muka dan riƙe na abin da manzon Allah ya faɗa. Amma dai gangame hadisi falalar manzon Allah.
Kuma ga Lokaci baya jiran kowa, sai dai a jira lokaci.
Ya kai mana.
Ga ya kuma Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ikon jin abubuwa masu yawa masu daɗi game da har da wannan littafi mai girma, wannan littafi mai daraja. Kuma ina ba ku shawara, akwai littafin da shi dokta ya rubuta game da hanyoyin har da Alkur'ani. Ku sami wannan littafi, zai amfanar da ku kuma zai shiryar da ku zuwa ga hanyoyi masu sauƙi wurin haddace wannan littafi mai girma. A ƙarshe muna godiya kamar kullum ga dokta da ya samu halartuwa wannan shiri. Muna fata Allah ya samu rayuwarsa albarka. Malam, muke cewa sai wata rana in sa Allah ya so, in Allah ya sake haɗa mu. Ƴan uwa masu kallo da sauraron mu, sai wata rana a wani shiri na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها ورفيق الدرب مدى الزمن. يا حامل آي النور فتى،
بشراك عطية ذي المنن،
بشراك عطية ذي المنن.